Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV tare da saurari. A yau muna Talata, 13 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun kwana lafiya. Kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai da ke bincike kan hukumar bogi ta PFIC ya buƙaci Babban Sufeton 'Yan Sanda na ƙasa Olatunji Disu da ya gabatar da wanda ake zargi shugaban hukumar ne domin ya bayyana a gaban kwamitin. Kwamitin ya buƙaci Babban Sufeton da ya gabatar da Adeniyi Adeyemi gaban kwamitin a ranar 29 ga watan Yulin nan da misalin ƙarfe 12 na rana, yayin da bincike ke ci gaba da gudana kan hukumar ta bogi. Gwamnatin jihar Filato ta bayyana cewa ta ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakan gaggawa domin shawo kan cutar kwalara wadda ta yi sanadiyyar mutuwar mutane 14 tare da yaɗuwa a ƙananan hukumomi huɗu na jihar. Kwamishinan Lafiya na jihar ta Filato, Nicholas ne ya bayyana haka a ranar Litinin yayin ganawa da manema labarai a Jos. Ya bayyana cewa a cikin watanni 2 an samu mutane 441 da ake zargi sun kamu da cutar a wurare da kuma ƙauyuka 127 a faɗin jihar. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana cewa shi ne ya jagoranci ƙarin albashin sojojin Najeriya daga Naira 49,000 zuwa Naira 100,000 a lokacin da yake riƙe da muƙamin babban hafsan tsaron ƙasa, inda ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin ganin an samu wani ƙarin albashin ma ga jami'an na soji nan ba da jimawa ba. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a wani taron horarwa da kuma ƙarfafa kuɗi ga matan da suka rasa mazajensu da matan jami'an tsaro a barikin Lungi da ke birnin tarayya Abuja. Ya ce an yi ƙarin albashin ne domin inganta jin daɗin jami'an soji bisa duba da sadaukarwar da suke yi wajen kare ƙasar. Rundunar 'Yan Sanda a jihar Kano ta tabbatar da ceto fasinjoji tara bayan da wani hari da 'yan bindiga suka kai kan wata motar kasuwanci a babbar hanyar Jos zuwa Kano a ƙaramar hukumar Doguwa ya ritsa da su. Mai magana da yawun rundunar, CSP Abdullahi Kiyawa ne ya bayyana lamarin. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yammaci. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Maikujera da ke ƙaramar hukumar Rabah ta jihar Sokoto, inda suka kashe mutane bakwai, ciki har da jami'an tsaro biyu na rundunar tsaro ta jihar Sokoto, a wani sabon hari da suka kai a ranar Litinin. Rahotanni sun ce an kashe mata uku a wani hari da ake zargi 'yan bindigar sun kai wani gari da ke kusa da Maikujera a yayin harin da suka kai. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.